To, mun taho muna bayani dangane da abin da ya shafi masu mulki da adalcin da ya kamata su dinga yi. To, akwai kuma abubuwa wanda idan suna yi ba za su samu biyayyan waɗannan mutanen da suke wa mulki ba, sannan kuma ba za su sami kwanciyar hankali su kansu ba, ko ba su samu natsuwa ba. Wannan abubuwa su ne: tun farko shimfiɗan mulki ita ce adalci. Ko a gidanka in kai adalci za ka huta, ballantana mutane. To wai dan Allah dan Annabi ma tukunna, wai mulkin nan wai mutane ake yi wa ne ko ko ruwa ne da Allah ya tara shi a maliya ake wa? To in dai ana yin mulkin nan dan mutane ne, to ya kamata a dinga sauraron ƙorafe-ƙorafensu da uzurrurruka da suke kawowa, domin su ake mulka ba dabbobi ba. Domin garin da babu mutane ba a mulki, domin duk girman jeji in ka je ba za ka ji an ce ga sarkin jejin kuma ka je ka samu a cikin jejin ba kowa sai shi kaɗai ba, sai dai ya zama yana cikin gari. To komai fa da al'umman nan. To me yasa al'umman nan, tunda kun gane abokanan tafiya ne, menene yasa ba za ku dinga sauraron kokensu ba? Wai wani renin wayo ma sai ka ji an ce wai shugaban nan baya jin wannan, baya jin wannan. To baya ji kafin ya hau fa, bai san wahalar da bayan Allah suke ciki, bai zauna a cikinsu ba? To saboda haka ba zai yiwu kai da kake wa mutane adalci a mulki a ce ba wata lambar waya da ka bari wacce za a iya samun ka a ciki. Sannan babu wata kafa da talakawa za ka dinga jin ƙorafansu kafin ka hawa ka kake yi. Wani fa an yi wani mai mulki a wani ƙarni fa har ɗaga motar shi ake, amma da ya hau ƙarshe sai dai ya wace ya wace, in ba ya wace wacen ba me yayi? Mu da tun da ya hau mulki musifa ce ta ƙaruwa. Da ya zo ma abin da ya fara ƙarawa kuɗin tafiya Maka. Zuwa aka yi aka ce wai wannan Maka an janye tallafi, aka fara jefa talaka cikin musifa. To yanzu da aka janye tallafin, tallafin da aka ce wancan tsirarin mutane ne suke ci, to ne yanzu aka dawo da shi suwaye? Ku fito ku yi mana bayani suwaye. In dai mu kuke mulki, to ku fito ku gaya mana suwa suke cin wannan ne yanzu da aka dawo da shi. An tara kuɗin da ba a san me za a yi da su ba. Wanne ke ciki ma yanzu ya san ana cikin musiba. Saboda inda muka san cewa duk a cikin Alƙur'ani Allah Ta'ala maɗaukakin sarki gurin da ya ambaci furfura guri biyu ne, kuma duka masifa ce take sa ta sa aka yi ta. Ɗaya saboda masifar yini na tashin alƙiyama, Allah ya ce yoman wani wuni ne wanda ya ja'alul wulidana shi ba. Saboda bala'in wannan wunin yana sa 'yan ƙananan yara, 'yan jarirai su tayi hasi furfura. To yanzu saboda musiba ka ga mutum ka san shi shekara 2 da ta wuce kalau, yanzu a gan shi duk ya firgice, farin kai ya ɓata mashi gashi. Sai kuma ɗayan shi kuma lokacin da aka mai ishara ne, a ina ko Annabi Zakariya ne, lokacin da yake cewa washta alar ra'asu shaiba walam akun bi du'aika rabbi shaqiyya. Ka je ka bi kissa ka gani. Amma kai ka zo kana matsayin ka na mai mulki duk ka sa mutane cikin musifa, wai mutum yana bila, wai yana bila, wai baya jin koke. Ka je ran da Allah ya kawo ka ga gaɓar jahannama, sai waɗannan talakawan da ka raina za su fitar da kai, sai ka zo ka gaya mana baka jin koken mu. In baka son ka ji koken mu, me yasa ka hau mulki zaka mallake mu? Ka ƙyale mu mana da wanda zai iya. Kawai an samu jahilan mutane sun zo suna ta mulki na kama karya, na saka mutane cikin musiba. To za mu dawo cikin topic ɗinmu wanda muka tsaya kamar haka. Masu mulki masu adalci waɗanda Allah ya sa suka yi mulki wanda mutane suka natsu da shi, shine wanda kaga tsuntsu fa ya kawo tarihi, ya je kuma ya ce gashi ya kawo wannan labari daga ina? Daga birnin Saba'i, kuma bi na ba'in yaqin. Kaga inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in. Kaga mun tsaya walaha arshun azim. To amma shi duk ba wannan ba ne ba, shi ba tsuntsu ne yake kawo wannan sako. Yace inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun azim. Wajadtuha wa qaumuha nake so in kawo. Yasjuduna lishamsi min dunillah. Kaga wannan ishara yake wa Annabi Sulaimana. Kaga sai ya karɓi hanzarinsa zuwa ƙarshen aya. To kaga idan tsuntsu zai zo ya gaya ma akwai wani guri da za a iya zuwa isar da saƙon Allah, har ka bibiyi wannan abun a je a samu wannan isar da saƙon Allah, ina ga mutane a gaya ma a rediyo, a gaya ma a waya. Shi fa Allah cewa ya ma da ya aiko annabawa su zo su sanar da mutane. Ko sau ɗaya ka ji saƙon Allah, baligi ma unzila ilaika, Allah ya ce wa da manzon Allah. To wannan saƙon fa da Allah ya ce masa baligi ma unzila, ko fa aya ɗaya ka ji kuma ka ji jin Allah ya ce a ɗiwa lawa ɗiwa rasul, saƙon Allah ya isa zuwa gare ka. To ba wannan ba ne topic ɗinmu, mu dawo kan mulki. Kaga Annabi Sulaiman da ya ji wannan labari na tsuntsu sai ya sakankance, sai ya ce qala sananzuru a sadaqata am kunta minal kazibi.
Sai ya ce izhab bi kitabi, kaga wannan kitabin ai leta ce. Haza fa alqihi ilaihim summa tawalla anhum fanzur ma za yarji'una. Idan ka je ka kai wa Balkisa wannan birni da ka je ka jefa wannan leta, to fanzur, ka yi saurare, ma za yarji'una, ka ji menene za su juyo da shi. Kaga tsuntsu ne ya jefa, amma gashi an aike shi kuma ya bi umarni ya je. Gashi ƙarshen abun, lokaci ba zai bamu daman da za mu kawo ƙarshen wannan ba. Za ku ci gaba da bibiyan mu a hankali, saboda a cikin wannan magana ta masu mulki, ta mai mulki Annabi Sulaiman alaihi salam, akwai izina, sannan kuma akwai tsoratarwa, sannan kuma akwai abubuwan da masu mulki ya kamata su lura da shi. Idan har tsuntsu zai zo ya kawo mai mulki labari ya ɗauka, kuma ya ce sanan zuru a sadakata, kuma ya yi sauraro ya yarda da wannan maganan, har ya je ya bincike ya ce to bari mu bincika mu gani wannan labarin ƙarya ne ko ka gaskiya ne tsuntsun nan ya zo da shi. To idan ku har an gano zai yi bincike kuma har ga gaskiyan za mu zo muku da ita da ƙarshen tattaunawarsu da kuma wannan birni da ya je da wannan labari da ya samo, za mu zo da shi a ƙarƙashi. Kuma ga abin da Allah aka samu a sanadin tsuntsu, sama da mutum dubu nawa sun yi imani. Amma kai a gaya ma ta Twitter, a gaya ma ta WhatsApp, a gaya ma ta Facebook, a gaya ma ta Instagram, a gaya ma ta duk wata kafa, kayi mursisi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ran da zaka je gaban Allah, jakin ƙauyen tashan na bai ya fi ka jin daɗi ranar tashin alƙiyama. Kai ka ɗauki mulki wani abu ne na jin daɗi. Ku hau mota ku yi ta doro kuna wani abu, wai ban da ma musifa, kana da kuɗinka, kana da komai naka, wai ka je ka, saboda kun sa zalunci da yaudara. Menene abin so a mulki? Ba dan ba adalcin kuke nema ku yi ba. Ku ta koyi da ƙasashen Turawa wanda su kuma suna nan suna bin in yakun ganiyan no faqiran fallahu aula bihima. Duk mutumin da ya zalunci talaka, a matsayinka na mai kuɗi ka zalunci talaka, komin kuɗinka sai an fitar mai da haƙƙinsa. Haka a matsayinka na talaka ka cuci mai kuɗi, ko ya kai fan taɓa sama yake da shi, sai gwamnati ta fitar masa. Kaga sai a zauna lafiya. Mu haka kuke mana, sai komai ku dinga koyi da Ingila da ƙasashen da sun sama da shekara 100 sun mana nisa kamar sama da ƙasa. Ku je ku haɗa kanku da mutanen da kallon bare ma suke muku, ba su ma da ku kuna da cikakken hankali ba, da ba ku bar mutanen ku kun zo kuna hauka ba. Allah ya taimake mu.